ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau Alhamis, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 6 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne karatu na 23 a cikin tafsirin ayoyin Suratul Tauba. Idan dai ba manta ba, Allah madaukin sarki yana kan bayyana mana wasu tsare-tsare da kafirai suka kawo ta hanyar hargitsa al'amarin watanni da kuma lissafi, wanda wannan ba ƙaramin ta'addanci ne suka yi ba, ba ƙaramin abu ne wanda suka yi wanda ya lalata tsare-tsare baki ɗaya ba. Yasa Allah madaukin sarki tar da Allah wadai da aikin da suka yi. Amma daga bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai zama Allah ya daidaita al'amura baki ɗaya. Komi ya tafi daidai yadda aka tsara kuma yadda ake son shi. Sai zama komi da ake son ya tabbata ya tabbata a bisa kyakkyawan tsari. Allah madaukin sarki ya samu dace. Ba manta ba, ayan da muka kwana muke kan tafsirinta ba mu karkare bayanan da ya dace mu karkare a kanta ba, lokaci ya ƙure, inda Allah madaukin sarki yake cewa na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah madaukin sarki ya ce wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Yaƙi mushrikai ɗungurungum, kakku rage kowa, kakku rage komi. Idan aka ce komi, shine abin da muka bayani a jiya. A kowane fanni na rayuwa ku shiga, ku yi gogoriyo, ku yi gogayya da su. Kar ku ba su kowace irin dama da take mallakin ku ne. Kullum kafiri ya zama a alakoro yake tashi. Kar ka kuskura kuma kake kuskura kina da dama, koya wannan daman take, ki ce za ki ba wani kafiri, Allah sai ya tambaye ki. Da yawa daga cikin shugabanni suna tabka kuskure, sai su ce ai Allah madaukin sarki ya ce ai adalci. Adalci gawa? Sai su ce ai har ga kafiri. Ba inda aka ce mai adalci. A fahimta irin nasu, adalci shi ne ba za a kashe shi ba, ba za a taɓa mai dukiyan shi ba, ba za a hana shi abinci ko abin sha ko walwala a cikin gari ba, amma zai bi dokoki da ƙa'idojin musulunci. Ba za a ba shi shugabanci ba, ba abin da za a yi da shi wanda zai zama yana sama da musulmi, musulmin nan ko da bawa ne.
Mun fahimci wannan da kyau ko? Ba a ba kafiri kowace irin dama. Yasa idan aka zo ɗaukan aiki na gwamnati, sai ga kafiri ya zama Farfesa, sai ga musulmi da takardar sakandare, to musulmin ya halatta a wance bai cancanta ba, sai a ce musuluncin shi ya cancantar da shi. Wancan ai ya fi cancanta, sai a ce kafircin shi ya mai da shi baya. Kun fahimci wannan da kyau ko? In yana sai ya cancanta, to ya musulunta. In ba haka ba, to bai cancanta a komai ba. Abin da ya cancanta shine jagorancin 'yan uwan shi kafirai. An fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa Allah madaukin sarki ce: qatilul ladzina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir. Ku yaƙi waɗannan da ba su imani da Allah da ranar ƙarshe ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, waɗanda ba sa haramta abin da Allah da manzon shi suka haramta. Wala yudinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba, sannan ba addinin gaskiya suke bi ba daga cikin waɗannan da aka ba littafi, Yahudu da Nasara, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Ku yaƙe su har sai sun ba da jizya suna ƙasƙantattu. Kar a kuskura su samu wata dama ta izza, ta buwaya, su ji ce ma su ma su ɗin ne. Kun ji abin da Qur'ani ya ce: hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Allah madaukin sarki shirye da. Wa ma'lumun, abu ne sananne, annal kafira la tajibu ta'atuhu fi shay'in abadan. Shi kafiri ba a mai biyayya, bai faɗi a saurara, bai ba da umarni, sai dai shi ya ɗau umarni, sai dai a faɗa mai ya ji. Kuma ita wannan dokan ta dindindin ce har abadan abidi ne. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ba inda ake ba kafiri kowace irin dama, har abada haka dokan take. Bal tajibu muharabatahu, in ma ya ƙi musulunta ko ya ƙi miƙa wuya ga jagorancin musulunci, to ya zama wajibi ga gwamnatin musulunci ta yaƙe su. Wa muqatalatahu, da faɗa da su ta kowane irin fuska, ta rayuwa ce, ta addini ne, na fito na fito ne, ba a saurara musu ko kaɗan. Bi nassil Qur'an, wannan ya tabbata da cikakken nassin Alƙur'ani mai girma, hatta yaslima, har sai wannan kafiri ya musulunta, aw yu'til jizyata an yadin, ko ya ba da jizya cikin ƙasƙanci, wa huwa sagir, yana cikin tozarci da wulaƙanci. In kana min ahliha, in yana daga cikin ma'abuta jizya ne, to zai ba da jizya an yadin wa hum sagiru. Amma in bai daga cikin ma'abuta jizya, to wannan kuma fito na fito ne, ba kama hannun yaro. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah ya sauwaka. Wa min al-adillati ala zalika aidan ma rawahu Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال. Abin da ke karfafan wannan shine hadisin nan da Aisha ta ruwaito daga Annabi, ya ce: "Inna la nasta'inu bi mushrikin." Annabi ce: "Kun gan mu nan, ba ma neman taimako ga mushriki sam." Duk abin da musulmi ya iya, to bai halatta a sa kafiri ya yi ba, sai inda aka lalaba aka rasa musulmi ƙwaya ɗaya tak wanda ya iya wannan abu, sai a fake ta hanyar lalura a sa wannan kafirin. Shi ma wajibi ne a tura wasu musulmi wanda za su je su koyo abin, su iya, su goge akan al'amarin. In sun dawo, sai a cire shi, sai a sa su a wurin. Ina fatan kuna fahimtar wannan da kyau. Wa fi riwayatin, a wata riwaya na wannan hadisi ya ce: "Irji fallan asta'ina bi mushrikin." Annabi ya ce ma wani mushriki: "Koma, koma gida, ni ba na neman taimakon mushriki." Lilladhi tabi'ahu yawma Badr. Annabi ya faɗi wannan magana ne Ga mutumin nan da ya biyo shi a ranar yaƙin Badar, wa arada an yaga zuwa ma'ahu, ya nufin zai taya annabi da musulmi su yaƙi mushrikan Makka. Wa huwa ala shirkihi, abin takeici bai musulunta ba, yana kan shirkan shi. Mun gano wannan da kyau? To shine sai annabi ya ce a'a, ko ma kan me haka, ba na neman taimakon mushriki, ba na buƙatan ka, saboda ka koma, in ka musulunta zo mu je mu tare. Fa iza warada nahyu an isti'ana bil kafir, in ya zama dalilai a shari'a sun zo sun hana neman taimakon kafiri fi ba'd al-umur, a wasu ɓangarori na al'amuran addini, fa kaifa yusta'anu bihi, ta ya za a nemi taimako da shi ala tadbir umurul musulmi, ya zama yana da hannu wajen gudanar da al'amarin musulmi, wa yuwalli amrahum, har ma a waye gari ya zama shugaba ko jagora cikin al'amuran musulmi. Ba a ba kafiri kowace irin dama ya zama shugaba na musulmi, ko da ƙofa a ce shara ne aka ɗauki mutane suke, sai kafirai suka zo su ma aka ɗauke su aikin sharan. In za a naɗa shugaban 'yan shara, to bai halatta a sa kafiri. In za a naɗa shugaban 'yan girke-girke ko wanke-wanke, bai halatta a sa kafiri ba. In za a naɗa shugaba daga cikin shugabannin ma'aikatan banki ko wata ma'aikata daga cikin ma'aikatan gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi da tarayya da masarautu da ko kamfanin wane ne, in dai a ƙasan musulmi ne, to bai halatta a sa kafiri ko ƙwaya ɗaya ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Annabi ya ce baya neman taimako da mushriki akan gudanar da al'amura baki ɗaya. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. To in ba za a nemi taimako da shi akan wani abu na gefe ba, kun ga ba za a ba shi dama ya zama shugaba ba ke. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Walaqad imtasala li hadha al-amr khulafa'ul muslimin. Hakika shugabannin musulmi sun yi aiki kai tsaye da wannan umarni. Fa haza Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ai ga Sayyidina Umar dan Khattab, khalifa na biyu bayan manzon Allah. Yu'atibu Aba Musa al-Ash'ari ala ittikhazi katibin nasrani, wanda ya je ya same shi a matsayin shi na gwamna, ya ɗau sakataren gwamnati wanda ba musulmi ba, ba nasari ya ɗauka. Sayyidina Umar ya mai faɗa kaca-kaca. Asarin gashi ce, an Abi Musa radiyallahu anhu qal, daga Abu Musa, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yadda, ya ce qultu la Umar bin al-Khattab inna li katiban nasraniyan, ya ce ina da sakatare wanda yake ba nasari ne. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce a'a malak, kai ko me kai ka wannan ɗanyen aiki? Wani girin gidi shine ya ɗauke ka, ka ɗauki wanda ba musulmi ba sakatare? Qatalaka Allah, amma ko kai tar da kai. Amma sami'ta Allah ta'ala ya ƙolo, kai baka ji Allah madaukin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kar ku sake ku ɗauki yahudu da nasara majibinta al'amuran ku ba, ba'dhum awliya awliya ba'dhum awliya ba'd, sashin su majibincin sashi, haɗin baki suke yi. In kaga wannan ka ɗauka da sassauci ko yana da gamin baki da ‘yan uwan shi wajen cutar da ku da addinin. Ba wani kafirin amana, ba wani kafiri mai gaskiya, ba wani kafiri mai kirki, ba wani kafiri mai alkawari, ba kafiri yardajje. Kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimma, la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Allah ce duk in sun samu dama a kanku ba sa iya kiyaye wa mumini zumunci na zaman tare, ba sa kiyaye mashi alkawarin da aka kulla tsakani. In ga kafiri ya tsara alkawari ko ya kiyaye amana, to shigo shigo ba zurfi ne, akwai abin da yake shiryawa, akwai abin da yake kullawa. Allah ya sauwaka.
Sai Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya taurin kai, ya kunnu uwan shegu, ya jibinci al'amarinsu, fa innahu minhum, yanzu ya koma cikinsu, ya koma cikinsu. Allah da kanshi ne ya checking naka out. Allah shi kyauta. Alatta khasta hanafiyan? Umar ya ce dan me da za ka ɗauki aikin baka ɗau musulmi ba? Ƙala qultu ya amiral mu'minin li kitabatahu, ni zan ci moriyar rubutun shi ne, walahu dinahu, shi kuma ya je da addinin shi can. Qala la ukrimuhum, Sayyidina Umar ya ce ba za mu taɓa karrama su ba, iz ahanahumullah, tunda Allah madaukin sarki ya kaskanta su, ya wulaƙanta su. Wala uizzuhum, mu ba za mu buwayantar da su mu cincida su ba, iz azallahumullah, gashi Allah ya tabar da su, Allah ya tozarta su, Allah ya mai da su ‘yan baya ga dangi, kai kuma ka je ka yayyafa musu ma'ul hayati su haɓaku, ba za mu yi wannan ba. Wala udnihim, ba za mu matso da su kusa da mu, kusa da gwamnati, kusa da jagoranci, kusa da iko, kusa da mulki ba, iz aqsahumullah, tunda Allah ya nisanta su. Saboda haka ba za mu taba ba su dama su ji izza, su ji buwaya, har zo suna ma al'umman musulmi ɗagawa. Wa qala Umaru radiyallahu ta'ala anhu la tu'minuhu, kar ku amince da su. Wa qad hawwanahumullah, bayan Allah ya tabbatar da su a matsayin maha'inta. Allah ya ce kafiri maha'inci ne, kai kuma ka ce ai ka ga gaskiya da amana ka aminta da shi, to wake da gaskiya tsakanin kai da Allah? Kai a hankali. Wala tuqarribuhum, kakku matso da su, wa qad ab'adahumullah, alhali Allah ya nisantar da su. Wala tu'izzuhum, kar ku buwayar da su, wa qad azallahumullah, haƙiƙa Allah ya kaskanta su. Mun fahimci wannan da kyau? Ba a ba kafiri kowane irin dama a rayuwa kwata-kwata. Malai ce ajma al-muslimuna ala adami jawazi tawliyatil kuffar wa tadbir umur al-muslimin. Malamai sun yi ijma'i baki ɗaya akan bai halatta a ɗauki kafiri a bashi kowane irin jagoranci da zai zama akwai musulmi ƙwaya ɗaya ƙarƙashin jagorancin nashi da zai riƙa gudanarwa. In kafirai ne zalla 'yan uwan shi, to a iya sa shi ya shugabance su. Shi ma sai inda aka rasa musulmin da zai iya. Amma inda musulmi wanda zai iya jagorancinsu, to musulmi ya kamata a sa musu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Dan shi kaɗai ne zai iya ma kowa adalci. Kafiri ba zai taɓa yin adalci ba dan ma bai san shi ba. Musulmi ne ke daidaita al'amara, in zai raba mukami ya raba daidai, amma kafiri ba zai iya wannan ba. Sam ba zai taɓa iya ba. Malai cewa annahu la wilayata li kafirin ala muslimin, ba a shugabantar da kafiri akan musulmi. Wa qad haka hazal ijma' kasirun min ahli ilmi, da yawa daga cikin malamai masana sun ba da labarin wannan ijma'i. Daga ciki akwai Alhafiz Ibn al-Munzir aisu qala, a inda ya ce ajma'a kullu man yuhfazu anhu min ahli al-ilmi, duk malamin da aka yarda da ilimin shi kuma ake hikaito ilimin shi ake yada ma duniya don su amfana, sun haɗu akan annal kafira, shi kafiri duk yanda yake, la wilayata lahu ala muslimin bi halin, ba a sa shi jagorantar musulmi ko ta wani yanayi ko ta wani hali, ba a naɗa shi. Kun gano gayyan likitoci ne suka zo sai zama musulmi ne da kafirai, to bai halatta a naɗa kafiri shugaba ba, ko sakatare ko mataimaki ko PRO ko ma'aji ko meye, shi follow member ne. An gano shugaban 'yan kasuwa ba a sa su, shugaban kaza ba a sa su, komai ba a sa su, shi mabiyi ne kawai.
Wannan dukkanin malaman musulunci sun haɗa kan wannan, inji Al-Hafiz Ibn al-Munzir. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce: umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abin bautawa a bisa cancanta sai Allah, wa anni rasulullah, kuma sun shaida cewa lalle ni Muhammadu manzon Allah ne. Fa in qaluha, in sun faɗi wannan, asimu minni dima'ahum, sun kare jinanansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqiha. In kin ga an taɓa ransu, to sun yi kasan kai ne. In kin ga an karɓi dukiyansu, to zakka ce za su fita. In ba wannan ba, cin da sun musulunta, ba wanda ya ba da dama a taɓa wani abu nasu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har ila yau annabi ya ce: al-jihadu madin ila yawmil qiyamah, jihadi na nan har tashin alƙiyama. Wa anzara Allah Tabaraka wa ta'ala man taraka al-jihad bi annahu yalqa nafsahu ila tahaluka. Allah da kanshi ya ba da labarin cewa duk sanda musulmi suka bar jihadi, to suna jefa kansu zuwa ga halaka. Allah ya ce: wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyanku domin tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa hannunku kuna ji da gani cikin halaka. Wa ahsin, ku kyautata jama'a, inna Allaha yuhibbul muhsinin, domin Allah madaukin sarki yana son masu kyautatawa. Mun fahimci wannan da kyau. An Aslam Abi Imran qal, Aslam baban Imran ya ce: hamala rajulun min al-muhajirin bil Qastantaniya. An je yaƙin Qastantaniya ne, sai wani mutum daga cikin jaruman musulmi ya saɗu makami, ya zaburi dokin shi ala saffil ado, ya fada sahun kafirai, hatta haraka wa sai da keta su, ya watsa su. Wa ma'ana Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, muna tare a wannan yaƙi da sahabin Annabi Abu Ayyub al-Ansari. Faƙala nasu, sai wasu mutane suka ce: alqa bi yadihi ila tahaluka, wallahi ya kai kan cikin halaka, ya kai kan cikin halaka, ya halaka kanshi. Faƙala Abu Ayyub, sai Abu Ayyub ya ce: nahnu a'lamu bi hazihi al-aya, mu sahabban Annabi mun fi ku sanin wannan aya da abin da ke karanta. Inna ma nazalat fina, ayan ta sauka ne akan mu, mu sahabban Annabi. Sahibna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce mu ne muka zama sabon Annabi. Wa shahidna ma'ahu mashahid, duk yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya je, mu da mu aka ci. Wa nasarnahu, muka taimaki Annabi a wannan yaƙe-yaƙe. Falamma fashal islam wa zahara ijtama'ana ma'ashar ansar, ya ce yayin da musulunci ya kai ko ina, sai mu tawagan ansar sai muka kira taron gaugawa. Mun gano wannan kyau ko? Wa qulna, muka ce: kad akramana bi suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, Allah madaukakin sarki ya girmama mu da zama sahabban Annabi, wa nasri, da taimakon shi, hatta fashal islam, har sai da musulunci ya kai ko'ina, wa kathura ahlahu, kuma mutane suka yi yawa cikin musulunci. Wa kunna qad atharnahu alal ahlin wal amwal wal aulad, muka fifita Annabi, ya fi kowa a cikinmu, ya fi dukiyoyinmu, ya fi iyalanmu, ya fi kowa da kowa namu. Wa qad wada'at al harba awzaraha, yanzu ba yaƙin ake yi ba, kafirai ma 'yan tsokana duk sirranta a nakari. Falanarji ila ahlina, mu koma cikin iyalanmu yanzu, auladan, don mu je mu kula da 'ya'yanmu. Fa naqimu fihi ma, mu zauna mu ci gaba da rayuwa kamar kowa, mu bar al'amarin jihadi. Fa nazala fina, sai Allah ya saukar a kanmu don wancan shirin namu cewa wa anfiqu fi sabilillah, ku ci gaba da ciyar da dukiyanku don ɗaga kalmar Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kawunan ku cikin hallaka.
Mun gano wannan da kyau ko? Fa kanat at-tahluka fil iqamati fil ahad wal mal. Ai hallakan yana cikin a tsaya ma dukiya da gyaran iyali, wannan shine hallaka. Wa tarkul jihad, da kuma barin jihadi. Ba wannan tsokanan da ya je yo makafirai wai shine halaka. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Qawluhu ta'ala wa'lamu, Allah ce ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu jin tsoron shi. Busharatun wa damanun lahum bin nusra, Allah ya tabbatar da cewa ka musulmi da suka bi annabi to lamuni ne tabbatacce Allah zai taimake su bi sababi taqwa, saboda tsoron Allah da ke ransu. Fa yahrusuhum wa yuslihu sha'anuhum, Allah madaukin sarki zai kiyaye al'amuransu baki ɗaya ya daidaita masu harkokinsu. Wa haza min aqwa dilala ala annahu laysa bi jismin wala fi makanin. Wannan al'amarin bai da alaka da jiki ko wuri, ba a cewa da Larabawa ake mazauna waje kaza. A'a, duk wanda ya cika wannan siffan to taimakon Allah madaukakin sarki tana kan shi. Idza kana jisman la kana fi makanin muayyan. In ana nufin wasu mutane ne sai a faɗi yankin da suke. Misali inda Hausawa ake nufi zai ce a tafi arewacin Najeriya da Nijar suna nan. In Larabawa ne a je gabas ta tsakiya, in Turawa ne a je yammacin duniya, in China ne da wa a ce a je Asia. Kun gano wannan da kyau ko? Amma Allah ce muttaqun a ko ina suke. Fa kana imma an yakuna ma ahadin minhum wa lam yakun ma al-akhar. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya saukar dangane da saƙon da ke cikin wancan aya, aya ta 37, sai Allah ya ce:
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما، يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله، ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce, innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Nasi'u daɗi ne kan kafircin su na da. Dama kafirai ne, mushrikai ne, ba Allah suke bi ba, sai kuma suka ƙirƙiro wannan taɓargaza. Me annasi'u? Shi ne fannasi wa huwa taghyiru ma shara'a Allah min al-ashhur al-hurum. Shine cancanza abin da Allah madaukin sarki ya tsara na watanni masu alfarma, bi ta'khiriha aw taqdimiha, ayyukan gaba kan baya da su. Mun yi bayani a baya ko? Ziyadatun fil kufri wa ziyada fil kufr kufr. Shi ma duk abin da ya ƙara akan laifin kafirci shi ma kafirci. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wa bayyana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna haza min fi'l jahiliya. Nabi ya bayyana cewa wancan aikin mutanen jahiliya ne, wa annahu batil, kuma abu ne wanda yake lalatacce. Wa zalika anna al-qitala fil Muharram Muharram, haramun ne yin yaƙi a watanni waɗannan wanda suke masu alfarma. Wa kanu ya taqiduna haza, su da kansu mutanen jahiliya sun tabbatar da haka. Wala yuqatiluna fi shahr hurum, ba sa yin yaƙi a watan nan masu alfarma. Walakin nan ma kan al-ashhur al-hurum salasa mutawaliya, yayin da watannin nan masu alfarma suka zama guda uku ne jere da juna, Dhulqa'ada, Dhulhijja, Muharram, saru ya ƙuluna, abin ya masa tsawo, sai suke cewa qala alaina al'amad, al'amari ya mana tsawo, bi tarkil qital, mu zauna ba yaƙi. Mun gano, mu zauna ba yaƙi, kai abin yayi tsawo.
Jama'a, shi musulmi baya yaƙi, shi musulmi jihadi yake yi. Kun fahimci wannan? Yanzu kun ga abin da Isra'ila ta yi na bi ta kakkashe mutane a Filistin. Ta kashe mutane na sama da 60,000. Yara da mata da tsofaffi su ne mafi yawa. An fahimta? Amma duk wannan ɓannan da Isra'ila take yi, wai har yanzu ba a yadda Isra'ila 'yar ta'adda ba ce. Suna abin da take kare kanta. Da wata ƙasar musulmi ne ta wannan, da sunan da za a kira ta kenan na 'yar ta'adda. Ji abin da Rashi take yi za ta a Ukraine, tana ta kisa, tana ta rushe garin, tana ta mamaye yankunan Ukraine. Da wata ƙasa ce ta musulmi ta yaga kamar yadda Iraki ta yi a wancan lokaci na mamaye Kuwait, da yanzu an yi shelan yaƙanta, an yi taron dangi, an faɗa mata, an ɗaiɗaita ta. Kun fahimci wannan da kyau ko? Allah shi kiyaye. Kuma mushrikai a jahiliya suka ce gaskiyar al'amari su zauna har wata 3 jere da juna ba su yi yaƙi ba, ba za su iya ba. Mimma ja'alahum yuqatiluna fil muhrim, wannan yasa suke yin yaƙi cikin watanni masu alfarma, wa yuhrimuna safar fil Muharram, sai su yaƙi a watan Muharram, sai su maida watan Safar a matsayin Muharram. Wa haza min at-tahrif wa taghyir dinillahi jalla wa ala. Wannan yana daga cikin canza addinin Allah kai tsaye, wanda Allah madaukin sarki bai yi umarni da a yi haka ba. Kuna fahimtar wannan? Sai su ce yanzu wannan watan ba sunan shi Muharram ba, sunan shi ne Safar ko Muharram ɗin ne. Kuma yanzu wata a cikin ku da kyazimi, sai a ce me yasa? Sai ce zafi. Yanzu ba sunan wannan watan Muharram ba, sunan wannan watan Sha'aban ko sunan shi Shawwal. Idan aka zo lokacin da take son ta yi azumi, sai ce to yanzu wannan watan ba sunan shi kaza ba, sunan shi Ramadan. To sai Allah ya ce wannan jinkirin wata da suke yi ziyaratun fil kufur, ƙari ne akan kafircin da dama suke akan shi. Shin kuma tsari ne na canza addinin Allah madaukin sarki wanda Allah da kanshi ya hana. Wa ma'anar aya alama zakarahu mufassirun, haƙiƙanin ma'anar wannan aya kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, anna ahlal jahiliya kanu iza aradu qitala fi shahrin min al-ashhur al-hurum. Duk sanda mutanen jahiliya suka yi nufin yin yaƙi a ɗaya daga cikin watanni masu alfarma, wa hiya Rajabun wa Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram, ja'aluhu halalan, sai su mai da watan ya zama halal. Wa harramu makanahu shahran akhar, sai su haramta wani watan a madadin shi, min ashhurul hilli, daga cikin watannin da shari'a ta halatta. Liwaqa'u adadin ashhur allati harrama Allah ta'ala, dan su daidai da watannin da Allah ya haramta a shekara. Ba watanni huɗu ba ne, da sun ɗaya ko biyu sai su samu wasu lafiyayyun watanni da ba a haramta ba, su kuma sai su ce haramun. Faj'al Allah ta'ala hadha at-tashri' alladhi lam ya'zan bihi Allah ta'ala ziyadatan fil kufr. Wannan tsarin na kafirai da ba Allah madaukin sarki ne ya ɗora su a kai ba, sai sanya shi a matsayin ƙari ne akan kafircinsu na baya. Qala Ibn Kasir rahimahullah, al-Imam Ibn Kasir Allah ya ji kanshi ya ce, haza mimma zamma Allah ta'ala bihi al-mushrikeen. Wannan yana daga cikin zargin da Allah ya ma mushrikai min tasarrufihim fi shar'illah bi ara'ihim al-fasida, yadda suke tasarrufi da dokokin Allah madaukakin sarki da munanan ra'ayoyinsu, wa taghayyirihim ahkamallah, da yadda suke caccanza hukunce-hukuncen Allah bi ahwa'ihim al-barida, da soye-soyen zuciyarsu, wa tahlilihim ma harrama Allah, da ƙoƙarin da suke na halatta abin da Allah ya haramta, wa tahrimihim ma ahalla Allah, da halatta abin da Allah madaukin sarki kuma ya ce haramun. Shi yasa sai ce innaman nasi'u. Kun ga wannan aiki nasu na rancen wata, Ziyadatan fil kufri, ƙari ne akan kafircin da suke, ƙara laifi suke akan laifi. Yudallu bihi allazina kafaru, a ƙarƙashin shi kafirai suka ɓace, suna kan ɓata sai suka ƙara ɓacewa. Yuhillunahu aman, a wata shekara sai ga wannan watan sun halatta shi. Wa yuharrimunahu aman, a wata shekara kuma sai ce haramun. Kun fahimci wannan da kyau ku? Ma'ana sun ɗauki addinin Allah suna gudanar da shi ƙarƙashin buƙatunsu. Domin har a jahiliya suna bin kingin addinin Annabi Ibrahim. Waɗannan watannin kuwa tun a zamanin Annabi Ibrahim haramun ne yin yaƙi da yin laifuffuka a cikinsu. To sai zama suna ɗiban watannin suna tasarrufin da suka ga dama. A wata shekara war haka sai ce wannan watan haramun, bara kuma sun ce halal. Kaga tifka da warwara suna kan gaba kan baya. Liwaqi'u iddata ma harrama Allah, suna wannan ne domin su cika ƙidayen watanni huɗu da aka ce su ne haramun. Wa yuhillu ma harrama Allah, ta haka sai su riƙa halatta abin da Allah ya haramta. Zuyina lahum suwa amalihim, shedan ne ya ƙawata masu wannan mummunan aikin da suke yi. Wallahu la yahdi al kafirin, Allah madaukin sarki baya shiryar da kafiran bayi. Allah madaukin sarki ya sauwaka. Sai ya ce:
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ce ya ku mu'mini, malakum idza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Me yasa ne ku ne duk sanda aka ce ku fita za a je jihadi da ku, sai kasala ta kama ku, sai jikinku ya nauyi, ku kasa fita ku taimaki addinin Allah? Araditum bil hayati dunya min al akhirah, yanzu kun yadda da rayuwar duniya, kun zaɓe ta akan lahira. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Idan kuka auna rayuwar duniya da wacce za a taras a lahira, rayuwar ya kaɗan ce, ba ta ka ba ta karya. Don menene kuka zaɓi duniya akan lahira? Yanzu a nan wajen mai lissafi, sabon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yau da raso mafi yawancin sun fi shekara 1400. Akwai wani shekarar 1400 yana raye a cikin su? Ba wani shekara. Kun fahimci wani? Ba wanda shekarar 1400 kaf a cikinsu, amma yanzu suna kwance a kabarin shekara sama da 1400. Mu ma kanmu akwai wanda a cikinmu nan sanda iyayen da suka rasu ba su da shekara 50 a duniya, ita kuma yanzu ta kai 70. Ma'ana shekarun rayuwanta ya fi shekarun iyayenta a duniya. Shekarun rayuwanta ya fi shekarun iyayenta a ina? A kabari. Gano? To kun ga akwai wanda ta iya cewa ƙalla tun da aka haife ta iyayenta suke kabari, yau kuma shekarar ta 50. Menene amfanin mutum ya zaɓi rayuwar duniya kan lahira? Kuma idan aka je lahira dindindin za a rayu, yini daga safe zuwa yamma na lahira shekara 1000 ne a cikin aljanna, shekara 1000 ne tun daga safe kafin a yamma shekara 1000 za a yi. Shekara 2000 ake yi, ake yini 2000 na duniya shine kwana da dare na lahira.
Yinin da za a yi bayan hisabi shekara 50,000 ne, yini ɗaya. Amma ɗan adam ƙiri-ƙiri ya iya ɗaya ba Allah madaukin sarki ƙiri-ƙiri ya ta yin abin da ya so. Allah ya sauwaka. Wa man yunazzimu al-qitala wa yaquduhu, da Allah madaukin sarki ya ce ayi yaki, ayi jihadi, ayi fito na fito da kafirai, har ma yake cewa malakum iza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Me yasa an ce ku fito kuke ƙara nauyi a bayan ƙasa, ku ji kasala, ku kasa fitowa? Me yasa? Wannan tuhuma ne Allah yake, me yasa kuke haka? To shine malai ce, to wane ne zai tsara a yaƙi, tara mutane ce a fito a shiga fagen fama? Malai ce huwal Imam, shi ne shugaban musulmi. Bai halatta ka kafa ƙungiyar jihadi ba. Jama'a, ba a kafa ƙungiyar jihadi a ce wani ga wata ƙungiya ta bayyana, ita sunanta ƙungiyar masu jihadi. Ba taɓa yin haka a musulunci ba. Annabi bai taɓa kafa ƙungiyar jihadi ba, sahabbai ba su taɓa yi ba. Daga khawarij aka samu kafa ƙungiyar jihadi, su kuma 'yan bida'a ne. Bai halatta musulmi ya koyi da ɗanyen aikinsu ba, su ba mutanen kirki ba ne, ba a lissafi da su kwata-kwata. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Yanzu a Najeriya ba wanda zai ce a fito jihadi sai sarkin musulmi, in ka kalli abin a sarautar musulunci. In kuwa shugabanci ne, to ba wanda zai ce a fito jihadi sai sarkin musulmi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi kaɗai ne zai ce a fito jihadi ya fito mai da shi. In ba haka ba, ba wanda ya isa ci. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To shi ne sai malai ce huwal Imam, shugaba ne kawai ya isa ya ce a fita jihadi a fita. Fa nahnu nattabi'ul Imam, mu ɗin nan muna bin shugaba ne. Fa in umirna bil gazwi, in shugaba ya ce mu fito jihadi, na gazu, sai mu fita mu yaki. Wala nagzu bi ghairi iznil Imam, ba za mu taɓa fita jihadi ba izinin shugaba ba. Haza la yajuz, bai halatta wani ya koma gefe kawai ya ce a fito jihadi ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ai ya kamata a yi kaza, sam sam bai halatta. Li'annahu min salahiyatil Imam, domin wannan aiki ya daga cikin ayyukan da shari'a ne ta ɗaura ma imami. Shugaba ne kaɗai ya isa ya nazzama, ya tsara wannan al'amarin ya ce a yi. In ba shi ba, ba wanda ya isa ya ce a yi shi. Falƙital min salahiyatil Imam, fa iza stanfara al-imam an-nas lil qital, muddin shugaba ya ce a fito a jihadi, wajaba ala kulli man ataqa haml sila, duk wanda yake da ƙarfin fita wannan jihadi daga cikin musulmi, wajibi ya ɗauki makami a fita. Wala yashtaridu fil Imam allazi yuqimu al-hajj wal jihad an yakuna ghayra asim. Sannan shari'a bata tsara cewa ko shugaban da zai jagoranci aikin hajji ko jihadi ko sai ya zama shugaban da baya laifi ba. Wa qad yakuna indahu ba'd al-ma'asi wal mukhalafat, ko da shugaba yana da wasu laifuffuka, yana aikata wasu ababen da shari'a ta hana, lakin ma dama annahu lam yakhruj min al-islam, muddin dai ba ridda yayi bar musulunci ba, fa yajibu al-jihad wal Hajj ma'a, ya zama wajibi a yi jihadi da hajji tare da shi. Wa salahuhu wa quwwatuhu lil muslimina, gyaruwan shi da ayyukan alherin da ya zo musulmi da shi su taru su cin moriyar wannan. Wa fasaduhu ala nafsihi, shi kuma lalacin shi da shigantakan shi da bijirewan shi da kangarewan shi, wannan kuma ya kare a kan shi. Amma al-jihad wal Hajj fa fi salahul muslimin, Ai jihadi da hajji wannan wata maslaha ce ta musulmi. Shugaba zai iya cewa a fito, kuma wajibi a fita a yi aikin tare da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Kazalika sala, haka sallah take. Ba wai sai wanda ya fi kowa kirki, ya fi kowa bin Allah, ya fi kowa salahantaka, ko shi ne zai zama liman ba. Ko liman yana yin wasu abubuwa na laifi wanda bai dace ba, wa'azi za a ta mashi har ya bari, amma ba inda aka ce kar a bi sallah. Fa in asaba kunna ma'ahu, in yi daidai muna tare da shi. Wa in akhta'a, in ya kuskure, natajannabil isa'a, wajibi ne mu sai mu nisanci munanawar shi. Mun fahimci wannan? Amma ana cewa yanzu limamin ku ya laifi kaza, nan da na sai a tare dangi a cire shi, ai fito na fito da shi, ai kaza, ai kaza. Duk shari'a ba ta yi da wannan. A koruwa ne, a cire shi a mukamin shi, a yi kaza, a yi kaza. Duk abin da ke haifar da wannan son zuciya ne da wasu ke ganin in sun yi haka, a haka ne za su samu wata ɗaukaka ko wata dama. Lakin la nakhruju wa nashiqqu asa ta'a, mu musulmi ba ma yi ma shugaba tawaye, mu shirya kawai mu ce mu za mu tafi jihadi ba tare da kira daga shugaban ƙasa ko sarkin musulmi ba. Mu musulmi ba ma wannan sam. In mun yi haka, domin karya sandan biyayya kenan. Allah bai taɓa sa hannu cikin al'amuran mu. Fa haza mazhabu ahli sunnati wal jama'a, wannan shine mazhabin ahli sunna wal jama'a. Wa alaihi taqumu masalihul muslimin, a ƙarƙashin wannan ne ake tabbatar da maslahan musulmi. Su ahli sunna ba sa mu shugabanni tawaye, ba sa wucewa gaban shugabanni, ba sa fito na fito da shugabanni, ba sa zagin shugabanni, amma bai hana kuma su yi shugabanni nasiha da hikima da kyakkyawan wa'azi. Amma ahlul bid'a wa dalal, amma su 'yan bid'a batattu, fa yarawna al-khuruj ala wulatul umuri, su suna ganin halaccin fito na fito da shugabanni. Wa haza mazhabul khawarij, wannan mazhabin khawarijawa ne. Wa nahnu nubarra ila Allah min hazal mazhab, mu Allah ma ya shaida mun yi bara'a da wannan mazhabi na khawarij. Mun fahimci wannan da kyau ku? Ba abin da ya haɗa mu da tsarin khawarijawa, ba ma tare da su a kusa ko a nesa. To jihadi jama'a yana da sharuɗa, ba da kake yin jihadi ba. Jihadi na da sharuɗa. Yanzu matasa suna tasowa saboda kawai kishin addini, za ce ya kamata kawai a shirya a fito na fito da hukuma, a fito na fito da wasu mutanen gari. Wannan shi ke haifar da rigima da fitintunu na addini, ƙona gidaje, a ƙona kasuwanni, ƙona ma'aikatan gwamnati, a ƙona asibitoci, ƙona motocin matafiya, a karkashe mutane wanda ba su ci ba, ba su gani ba, ba gayar ba dalili. Wannan ba jihadi ba ne, wannan ba jihadi ba ne, hatsaniya ce kawai, rigima ne wanda shari'a ba ta da shi kwata-kwata. Kun fahimci wannan da ke ku? Ba za ta yi da wannan. Shugaba ne yake cewa a je jihadi, shi kuma jihadin nan yana da matakai, yana da ƙa'idoji, yana da sharuɗa, sai sun cika za a yi, in ba shiga ba a yi. Kun fahimci wannan da kyau ku? Yushtaratu liwujubil jihadi sabata shuruɗin. Kafin jihadi ya zama wajibi a kan ka, sai ka cika sharuɗa guda bakwai. Kowane soja ɗaya daga cikin sojojin da za su bi limamin musulunci yaƙi, to sai ya cika sharuɗa guda bakwai. In ji ɗaya? Ai ɗazu mun ce ma jihadin ba za a bi sai da izinin wa? Ai shugaban da kanshi. To sai an cika sharuɗa guda bakwai. Wahiya al-islam, sai sojan da zai je jihadi ya zama musulmi. Na biyu, wal bulugh, sai ya balaga. Na uku, wal aqal, ko baligi ne musulmi sai yana da hankali.
Kuma babu jihadi akan kafiri, babu jihadi akan yaro, babu jihadi akan mahaukaci. Wa zukuriya, sai ya zama namiji. Wal hurriya, sai ya zama da yanci. Wal istita'atul maliyya wal badaniyya, sai in yana da iko na yin yaƙin a jikin shi da kuma kuɗin yin yaƙin. Kaga jihadi bai halatta ga mace ba, bai halatta ga bawa ba. Sannan wanda bai da lafiyan jiki, gurgu ne ko kuturu ko makaho, kun ga bai da salama na gabbai, jihadi bai zama wajibi a kan shi. Wanda bai da kuɗin da zai je jihadi kuma ba wanda zai ɗauki nauyin shi ya je, shi ma bai halatta ya je ba. Wasalamatu min al-amrad wal adrar, kuma sai ya zama bai da wani lalura na rashin lafiya. Kada ya je zama mutane kaya, ya zama kallon alal nas. An fahimci wannan da kyau? Sai ya zama babu wannan baki ɗaya a tare da shi. Don ya cika waɗannan sharuɗa guda bakwai, sai ce to ka cika, wani kai ma ka cika, ko ma gefe kai ma ka cika, dawo daga nan. Kun gano wannan? To sai shugaba ya ba da izini a ji a ƙarƙashin shugabanci da jagoranci. An je jihadi ba a kashe mata, ba a kashe yara, ba a kashe malaman wancan addini, ba a sare bishiyoyi masu 'ya'ya, ba a lalata amfanin gona, ba a ƙona gidaje, ba a ƙona kasuwanni, ba a ƙona makarantu, ba a ƙona asibitoci. Abubuwan da ba a yi suna da yawan gaske. Kun fahimci wannan da kyau? Fala da jibul jihad alal kafir. Da wannan bai halatta kafiri ya jihadi, li annahu ibadatun, domin jihadi ibada ne, wal ibada la tajibu alaihi, da kuma ibada bata zama wajibi akan shi kafirin ba. Kun fahimci wannan da kyau? Jihadi ibada ne, kuma ibada bata zama wajibi akan shi ba. Wala tasihu anhu, kuma ko yayi Allah ba zai biya shi lada. Wali annahu la yatawaffaru fihi al-ikhlas wal amanatu wa ta'a, saboda kafiri bai da ikhlasi, bai yin bai aiki dan Allah, bai da amana, sannan bai san inda biyayya take ba, dan bai ma Allah da'a. Inda yana ma Allah da'a da ya musulunta. Fala yu'dhanu lahu bil khuruj ma'a jaysh muslimin, sannan ba a bashi izini ya shiga cikin rundunar musulmi wai ya tafi taimakon musulmi. Da ƙaunihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda magana annabi lirrajul mushrik alladhi tabi'ahu fi Badr, da ya ce wa mutumin nan mushriki da ya biyo shi yaƙin Badar, ya ce tu'min billah, kai imani da Allah wa rasuli da manzon shi? Qala la, ya ce shi ya so musulunta ba. Qala, sai annabi ya ce farji, kuma gida, falan asta'in bi mushrikin, ba na neman taimako na wani mushriki gaba ɗaya, kuma ko ba a buƙata. Waka zalika la tajibu ala sabi ghayr baligh, haka jihadi bai zama wajibi akan yaro da bai balaga ba, da annahu ghayr mukallaf, saboda ba ɗora mai shari'a ba. Da hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma, saboda hadisin nan na Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, annahu arada nafsahu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawm Uhud. Abdullahi bin Umar shi da kanshi ne ya kai kanshi wurin annabi ya ce yana son a ji yaƙin Uhud da shi. Wa huwa ibn 14 sana, a lokacin ya ɗan shekara 14. Falam yujizhu fil muqatala, annabi bai ce ya je yaƙin ba. Kun gano wannan da kyau ko? Yaro ƙarshe kuma gida. Bayan sai ga 'yan tawaye da 'yan ta'adda suna koya ma ƙananan yara makami, suna sa su a cikin yaƙi. Wa kazalika al-majnun, haka mahaukaci, la yajibu alaihi al-jihad, ya halatta ya jihadi, li annahu marfu'un anhu al-qalam, saboda an ɗauki alƙalami a kan shi. Wa laysa min ahli at-taklif, bai daga cikin wanda aka ɗora ma shari'a, saboda ba a fita yaƙi da shi sam sam. Ko ya ce zai je, sai ce a'a, mahaukaci ko ma gida ka nemo lafiya. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sauran waɗancan sharuɗa bakwai da malai ke kan yi mana sharhin su, za mu tashi a kan su mu ji su da dalilan da ya sa Aka ce me su an ɗauki alƙalami a kan shi da izinin Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.